Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙaraurawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Kamar dai yadda kowa ya gani a kwanakin nan da suka gabata, fitaccen jarumin masana'antar Kannywood Adam A. Zango ya shiga wani matsanancin rayuwa wanda ya tirsasa shi fitowa yana ta fallasa abubuwa da dama wanda mutane ba su sani ba, wanda kuwa abin da ya shafi rayuwarsa da rayuwar iyalinsa da rayuwarsa da abokan aikinsa a masana'antar Kannywood. A jiya ne dai Adam A. Zango ya fallasa yanayin yadda ya rayu da abokai da kuma 'yan uwa abokan hulɗa a masana'antar Kannywood, inda ya lissafo sama da mutum 20 wanda ya taimaka ya saya musu motoci da babura, ya yi musu wato abubuwa na rufin asirin rayuwa. Amma gabaki ɗayansu suka munafice shi, suka dawo suka koma gefe suke ha'intarsa. A ci gaba da fallasa al'amurra da ya suka kasance sirrin rayuwar Adam A. Zango da yake yi, a yau ma Adam A. Zango ya bayyana wani babban sirri wanda ya shafi tsakaninsa da iyalinsa. A wani dogon bayani da fitaccen jarumin ya bayyana, ya yi iƙirarin cewa ya kama matarsa tana cin amanarsa da ɗan uwansa. Wannan lamari ba ƙaramin al'amari ba ne ba kuwa, domin kuwa Adam A. Zango ya bayyana cewa a lokacin da ya zo ya tadda matarsa da ɗan uwansa suna cin amanarsa, abin ya yi mishi matuƙar ciwo sosai. Adam A. Zango ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya rufa musu asiri, ba don komai ba kuwa a ganinsa wannan haka ne kawai abin da zai yi abin da ya fi dacewa. A wannan lokaci Adam A. Zango ya ce ya rufa wa matar tashi da ɗan uwan nasa asiri ne saboda yana ganin cewa idan ya yi haka shi ne zai nuna cewa ya zama mutumin kirki. To amma hakan bai sa ya wanye lafiya da matar tasa ba, ƙarshe sai da ta guje shi, sannan ko bayan ta guje shi ta je ta yi masa sharri kala daban-daban wanda mutane suka yarda da shi musamman ma a kafafen sada zumunta na zamani. Adam A. Zango ya ci gaba da bayyana cewa wannan al'amari yana matuƙar ci masa tuwo a ƙwarya, ganin cewa hatta da rayuwar aurensa da matansa da ya yi, duk da irin ciye-ciyen amana da ya kama an yi, ya bayyana cewa ya kama wasu matan suna yin ɗan malele, matar shi wato tana yin maɗigo. Sannan kuma an turo masa bidiyon batsa na wata daga cikin matan shi inda aka buƙaci sai ya biya miliyan 2, in ba haka ba kuma za a saki bidiyon a kafafen sada zumunta. Sannan kuma ya ɗauka ya biya, ya kuma ƙyale bai tona mata asiri ba. Haka kuma Adam A. Zango ya ce an turo mishi bidiyoyin batsa wanda matarsa ta yi, wanda kuma ya gane wa idonsa bidiyo ne gashi ita ɗin ce, amma kuma hakan bai sa ya rabu da ita ba, ya yi haƙuri ya ci gaba da zama da ita har sai da wa'adin rabuwarsu ya zo sannan suka rabu. Amma bayan rabuwarsu ta je ta ci gaba da yi masa sharri a idon duniya, wanda kuma duniya ta yarda da cewa shi ne mutumin banza maras gaskiya. Wannan abubuwa dai su ne abubuwan da suka tattaru suka yi wa Adam A. Zango katutu a cikin zuciyarsa, inda ya bayyana cewa iya wannan abubuwan kaɗai sun isa su fasa zuciyarsa. Saboda haka Adam A. Zango a yanzu ya tafasa baya tsoron ƙauri. Saboda haka ya bayyana cewa dole ne ta sa shi ya fito yake bayyana wato wasu sirrikan iyalansa, inda yake cewa kama matarsa da ɗan uwansa da ya yi suna lalata ba ƙaramin al'amari ba ne ba, amma ya rufa musu asiri, sai dai kuma su sun koma gefe saboda tsabar munafici suna zaginsa, suna tozarta shi, suna ɓata shi, kuma ɓatancin da suke yi mishi ya yi tasiri a idon mutane. Adam A. Zango ya bayyana cewa in ba don ɓatancin da ake masa ya yi tasiri a idon mutane ba, haƙiƙanin gaskiya mutane da dama da ba su riƙa zaginsa a kan cewa shi mutum ne ma'abocin auri saki ba ne ba. Sannan kuma da ba a riƙa zagin shi a kan cewa shi mutum ne wanda baya iya zama da mace, zaman aure ba zai iya samuwa a tattare da shi ba. Adam A. Zango ya faɗi maganganu da dama masu sosa zuciya wanda suke ɗauke da sirrin rayuwar aurensa da iyalinsa, wanda kuma hakan ya ja hankalin mutane sosai ya kuma ba mutane mamaki. Duk da dai cewa Adam A. Zango bai fito ya bayyana sunan wacce daga cikin matan nasa ne ta ci amanarsa tare da ɗan uwansa ba, haka kuma bai bayyana wacce ce daga cikin matan nasa ta yi bidiyon batsa da ta sa har aka turo masa ya gani. Haka kuma bai bayyana wato sunan matar da ta yi bidiyon batsa tare da wasu har aka turo masa inda aka nemi ya ba da kuɗin fansa ko kuma a saki bidiyon.
Sannan kuma bugu da ƙari Adam A. Zango bai bayyana wacce ce daga cikin matansa ya kama tana yin wato maɗigo da ƙawayenta ba. Duka wannan abubuwan suna nan suna da yawa wanda Adam A. Zango bai tona asiri ya bayyana sunayen ba, amma ya faɗa cewa lallai iyalansa duk sun yi mishi wannan abun. Kuma inda za a ce yau a duba a ga abubuwan da aka yi mishi na cutarwa da suka sa har ya rabu da matansa, a kuma kalli dalilan rabuwar auren, lallai da za a iya yi mishi uzurin cewa shi mutum ne mutumin kirki, kamili kuma mai son zaman aure da matansa. To sai dai kuma rabuwar auren da ya yi baki ɗaya kowanne da dalilinsa, wanda inda mutane za su fahimci wannan dalilin ya tabbata dole su yaba mishi. To sai dai kuwa daman mutane suna ganin cewa ai duk wanda ya sayi rariya ya san za ta yi zuba. Babu yadda za a yi ka auri yarinya 'yar Kannywood wadda ka san komai da komai cewa 'yar Kannywood ɗin nan ba mata ne wanda suka kasance wanda za a ce suna cikin matan da za a kira wato mar'atu saliha ba. Domin kuwa duk matar da take harkar fim tana yaɗa hotunanta tsirara-tsirara a kafafen sada zumunta, baka isa ka ce mata mutumniyar kirki ba, ballantana in ka aure ta ka yi tunanin samun kwanciyar hankali na irin mata na gari. Me ya ra'ayinku?